أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a farko da ƙarshe, wanda cikin hikimarsa da ƙaddararsa da gudanar da al'amuransa ya so mu haɗu da juna a wannan yammaci mai albarka na ranar Alhamis, wanda ya dace da 18 ga watan Zulhijja, shekara 1444 bayan hijira, kuma ita ce ranar yau nawa ne ga wata? 6 ga wata na shida na bakwai, shekara ta 2023 bayan miladiya. A wannan majalisi namu mai albarka inda muka saba gudanar da darasi a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjid Zamfo Plaza Foundation da ke unguwar Zamfo a tsakiyar birnin Abuja. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wannan gari tsari da kariya da albarka tare da dukkanin ragowar garuruwan musulmi. Idan 'yan uwa suna biye da mu, muna cikin tafsirin ayoyin Suratun Nur, kuma za mu tashi farkon aya ta 36, faɗin Allah ta'ala: fi buyutin azinallahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal. Kafin haka, a satin ƙarshe da muka yi karatu, wanda daga shi sai wannan satin, akwai takardar tambaya da ɗan uwa ya turo. Na jinkirta ta, ban karanta ko na amsa masa ba, saboda ina sa ran idan sati ya zagayo tambayar ta dace da abin da muka so mu buɗe jawabi da shi. Da sati ya zagayo a lokacin mun yi karatu na waɗannan kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja. To ma ta sha'una illa an ya sha Allah. A sati da ya zagayo ban samu gabatar da karatu ba saboda uzuri na rashin jin daɗin jiki. Shi ya sa ba mu amsa tambayarsa ba, ko kuma tambayarsa amsarsa ba ta fito a cikin jawabin abin da muka so mu yi ba. Shi abin da yake tambaya a kai shine, bayan sallama, menene hukuncin azumtar kwanaki guda 10 farkon watan Zulhijja? Wannan shine tambayarsa. Wannan matsala tana da harshe guda biyu. Akwai malamai da suke ganin cewa azumtar kwanaki guda 10 farkon watan Zulhijja sunna ne. Akwai kuma waɗanda suke ganin cewar a jera su jera gaba ɗaya a tsince su kamar ba sunna ba ne ba. Waɗanda suke ganin haka sun kafa hujja ne da hadisin Ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa bata taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya azumci waɗannan kwanaki guda 10 a jere ba. Waɗanda kuma suke ganin cewar azumtar su gaba ɗaya shine sunna sun kafa hujja da hadisin Ummul Mu'minin Hafsa bintu Umar, na Hafsa 'yar gidan Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana azumtar waɗannan kwanaki guda 10. Take cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana azumtar waɗannan kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja. Kuma abinda galibin malamai suka tafi a kansa shine fatawar Nana Hafsa ko hadisin Nana Hafsa shine asali, cewar azumtar waɗannan kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Kuma dalilai da suka zo a cikin shari'a ya fi goyon bayan wannan. Saboda haka babu laifi in ɗan adam yana da dama, yana da iko, yana da cikakkiyar lafiya, ya azumci kwanaki guda 10 farkon watan Zulhijja. Hujja a cikin hadisin Nana Aisha inda sunan, a cikin hadisin Nana Hafsa bintu Umar radiyallahu anha wa ardaha, kamar yadda ya zo a cikin littattafai na sunan. Za mu tashi aya ta 36. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah ta'ala ya ce fi buyutin, ana samun wancan haske da ayar baya ta yi jawabi a cikin wasu gidaje. Azinallahu an turfa, wanda Ubangiji mai girma ɗaukaka ya yi izini ya ba da umarnin da a ɗaukaka gininsu. Wa yuzkaru fi hasmuhu, sannan kuma a ambaci sunan Allah a cikinsu. Bil guduwi wal asal, a cikin yammaci da kuma safiya. Rijalun la tulhihim tijaratun, waɗanda za su ringa wannan aiki na ambatan Allah da rayuwa a waɗannan wurare na gidajen Allah su ne wasu hamshaƙan mazaje. Siffar su la tulhihim tijaratun, kujiba kujibarsu ta kasuwanci da neman abincinsu na yau da gobe baya hana su, wala bai'un, haka siye da siyarwarsu baya taskace su an zikirillahi gabarin ambatan Allah, wa iqamis salati da kuma tsayi da sallah, wa ita'iz zakati da kuma bayar da zakka. Yakhafuna yawman, sun kasance suna jin tsoron wannan yinin da tataqallabu fihi alqulub wal absar, zukata da idanuwa suke shiga halin firgici da tsoro a wannan yini, shine yinin alkiyama. Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, lallai Ubangiji mai girma ɗaukaka zai sakanya musu da mafi kyawun abin da suka aikata. Wa yazidahum min fadli, wa yaziduhum min fadli, kuma Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ƙara musu a cikin falalarsa. Wallahu yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab, kuma Allah yana arzikta wanda ya ga dama ba tare da hisabi ba. Waɗannan ayoyi guda uku ciko ne na ayar da ta wuce a baya, ayar Allahu nuru samawati wal ard. A wannan aya Ubangiji mai girma ɗaukaka ya mana bayani akan asalin imani a cikin zuciya da abubuwan da yake haɓaka imani a zuciyar mumini baya ga ya samu imani na fitra. Abubuwan da suke haɓaka imani a cikin zuciyar mumini akwai karantar addini da fahimtar addini, akwai ayyuka na gaba riris wanda bawan Allah zai dage wajen bautar Ubangiji mai girma ɗaukaka a kansu. To idan yayi wannan zai ci gaba da rayuwa ne haske akan haske, Rayuwarsa za ta yi kyau, za ta yi sheƙi, duniyarsa za ta yi kyau, za ta yi masa sanyi da sauƙi. Haka kuma lahirarsa za ta yi masa kyau, za ta yi masa sanyi da sauƙi. Wannan shine halin da zai tsinci kansa a ciki. Nurun ala nur yahdillahu li nurihi man yasha. Haske akan haske, kuma Allah ta'ala yana shiryar da wannan hasken nasa zuwa ga wanda ya ga dama a cikin bayinsa. To bayan Allah ta'ala ya gama faɗar wannan sura mai ban ƙaye da wannan rayuwa mai ban sha'awa, to daga nan kuma sai ja hankalinmu a ƙur'anance, ina za mu je mu samu wannan tagomashi, ina za mu je mu haɗu da wannan hasken, mu haɓaka wannan imani a cikin zukatanmu, mu samu ilimin wannan imani ɗin, mu sa ilimin nan a cikin ayyukanmu, wanda zai haifar mana da kyakkyawar rayuwa a duniya da lahira. Kamar mai tambaya zai ce, a ina zan samu wannan? Sai Ubangiji ta'ala ce fi buyutin. Samun wannan tagomashi yana cikin wasu gidaje. A nan wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ambaci lafazin buyut ɗin munakkar, ya kawo shi da siga na kira, ya ce fi buyutin, hadda tanwini a ƙarshe, li'ifadati ta'zim. Ya yi haka ne domin ya fa'idantar da mu cewa lallai waɗannan gidajen ba ƙananan gidaje ba ne, wuri ne masu girma masu daraja. Shine ma'anar fi buyutin, a cikin wasu manya-manyan gidaje. Ba dole ba ne girma a nan wajen ya zamanto girma ne na gini ko na kafasitin ɗaukan mutane, a'a, girma ne na ta'azimi. Komai ƙanƙantar masallaci, to ka ji cewa yana da girma a wajen Allah. Shi yasa Ubangiji mai girma ɗaukaka idan ya tashi ambatar masallaci yake idafarsa zuwa gare shi, ya ce wa annal masajida lillah, haƙiƙa masallatai mallakar Allah ne. Kaga nan wajen ya yi idafar masallaci zuwa gare shi, suka ce idafatu tashrifin ne wa ta'zim, dan ya nuna maka girman masallaci, ya kuma nuna maka martaba da darajar da masallaci take da shi. Saboda haka duk wurin da aka ware a cikin al'umma aka zagaye shi aka ce wannan masallaci ne, to yana da muhimmanci, yana da girma, yana da daraja domin mallakar Allah ne. Shine ma'anar wa annal masajida lillah. Kuma duk abin da Ubangiji ta'ala ya mallaka yana daga cikin sha'airullah. Girmama wannan abubuwa na sha'airullah da mutunta su da darajta su da kiyaye dokokinsu, to wannan yana nuna mai yin hakan yana jin tsoron Allah. Zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Allah ta'ala ya ce duk wanda yake girmama alamomin bautar Allah, to wannan yana nuna cewa yana da jin tsoron Allah a cikin zuciyarsa. To kaga ashe kenan waɗannan wurare ba ababen wasa ba ne ba. Masallaci abu ne mai muhimmanci da ya kamata a ce zuciyar mumini tana ta'allake da shi. Zuciyar mumini yana ta'allake da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisin mutane guda bakwai waɗanda a yinin gobe alƙiyama Ubangiji mai girma ɗaukaka zai sanya su a cikin inuwarsa, wadda babu wata inuwa a wannan yini ɗin in ba wannan inuwa ɗin ba. Daga cikinsu manzala ya ce wa rajulun qalbuhu mu'alliqun bil masajid, da mutumin da kullun zuciyarsa da tunaninsa yana da alaƙa da masallaci. In gida zai gina, ya fi so ya samu unguwar da gashi ga masallaci, zai ringa zuwa ya samu sallah. In ibadarsa zai kullun dai hankalinsa da tunaninsa yana masallaci. To kaga wannan ba karamar falala bace ba. Shi yasa za mu ga musulunci yake shayya'a mu, yake jan hankalinmu, yake nuna mana darajar waɗannan masallatayya ɗin. Kamar yadda Qatada ibn Abi Di'ama as-Sadusi da ya zo fassara wannan ayar ya ce da Allah ta'ala ce fi buyutin, a cikin wasu gidaje masu daraja, sai ce hiya hazihi almasajid. Su waɗannan gidajen da Allah yake nufi a nan wajen su ne masallatai. Haka Ka'abul Ahbar, kun san Ka'abul Ahbar malami ne da ya karanta littafin Attaura, ba Yahude ne, daga baya zo ya musulunta. Saboda haka yana yawan bayar da labaran abubuwan da Suke cikin ilimin littafin Attaura domin a yi comparing, a ga yadda Attaura take da similarity da Alƙur'ani, don a tabbatar da cewa littafin Alƙur'ani gaskiya ne. Haka Abdullahi ibn Amr dan As, shi ma da yake ya karanta littafin Attaura, ya karanta littafin Injila, duk sanda aka tambaye shi aka ce, yaya kake ganin wani abu na musulunci a cikin littafin Attaura da ka karanta? Sai kawo dalilai da shawahid waɗanda suke nuna cewar lallai gaskiya ne. Aka tambaye shi aka ce, shin siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi Abdullahi ibn Amr dan As, sun zo a cikin littafin Attaura kamar yadda suka zo a Ƙur'ani? Ya ce, na'am, wallahi innahu lamawsufun fit taurati ka wasfihi fil Qur'an. Ya ce yanda Allah ya wasafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin littafin Attaura, haka ya wasafa shi a cikin littafin Alƙur'ani. Ya ce a cikin littafin Alƙur'ani Allah ta'ala ya ce masa, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Yace to akwai irin wannan ayar kwabo da kwabo a cikin littafin Attaura. Daga nan sai ringa faɗar sufofin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To haka shi ma Ka'abul Ahbar yake cewa inna fit taurati maktuban, a cikin littafin Attaura akwai aya rubutacciya da inda Ubangiji ta yake cewa ala inna biyuti fil ardi al masajid. Ku saurara, inna buyuti fil ard, gidaje na a ban ƙasa, al masajid, su ne masallaci. An kirawo masallaci da suna al masjid, jam'insa al masajid, saboda wuri ne na khudu'i da risina wa Allah, wuri ne da ake sujjada. Kuma ita sujjada a duk ibadar da ka sani, a duk ibadar da kake neman kusanci da Ubangiji mai girma ɗaukaka akan ta, babu kamar sujjada. Saboda shi Ubangiji ta'ala lahul kibriya, Allah yana da azma da kibriya, yana da girma. To lokacin da ka zo ka ke siffantuwa da wata siffa da take nuna kai ma ka isa ko ka kai ko kana da wani girma, to sai Allah ya wulaƙanta ka, sai ya kaskanta ka. Amma lokacin da ka zo ka risina, ka faɗi kai wanwar a gaban Allah, ka nuna kai ba kowan kowa ba ne ba, shi kuma Allah sai ya ɗago ka. Man tawadha'a lillahi rafa'ahu Allah. Ina fata mun gane wannan. To saboda haka sujjada, ta yanayin sujjada ya fi komai kusanta bawa da Ubangijinsa mai girma ɗaukaka. Saboda duk wata gaba taka mai girma, mai daraja, mai muhimmanci a jikin ka risina ta a gaban Ubangiji mai girma ɗaukaka. Gabar da tafi kowace muhimmanci a jikin ɗan adam ita ce fuskarsa. Fuska ta fi komai muhimmanci a gangar jikinka. Yasa ko lalata mutum fuska aka sare shi ko aka watsa masa acid, an gama kashe rayuwarsa. Ina fata mun gane wannan. To wannan fuskar da take ita ce shining, ita ce designing, ita ce beautiness na ɗan adam, ka kifa ta a gaban Ubangiji mai girma ɗaukaka. Ƙirjinka ya kifu, hannayenka sun kai ƙasa, gwiwoyinka sun rusuna. A kuma lokacin ka tsaida wuyanka gaba ga zatin Ubangiji mai girma ɗaukaka, wanda yake sujjada baya iya waigawa dama, baya iya waigawa hagu. Wajjahtu wajhiya lillazi khalaqa samawati wal ardi hanifan. Kawai ya fuskanci Allah. To shi isa sai sujjada ta zamanto wani wuri ne da mai yawan yinta, to duk wani sirrin alkhairar rayuwa yana cikin yin sujjada. Duk abin da kake nema a wajen Allah, idan ka faɗi kai sujjada, Allah zai maka. Shi yasa aka shar'anta maka sujjadan nan, akwai ta sallah, akwai wata ma ba ta sallah ba. Ko yanzu wani abin farin ciki ya same ka, ko da alwala ko babu alwala, faɗi kai sujjada lishukur, sujudu shukur, dan ka ƙara kusanci da Allah. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa babu wani yanayi da bawa yake kusantar Ubangijinsa mai girma ɗaukaka fiye da lokacin da yake cikin yanayin sujjada. Saboda haka fa amma sujud, kun ga in kuna cikin halin sujjada, fajtahidu fi du'a, ku dage da addu'a, ku dage da roƙon Ubangiji mai girma ɗaukaka. To saboda haka ga masallaci an kira shi da suna almasjid ne li'annahu muhallus sujud, li'annahu makanus sujud, saboda a wurinsa ne ake yin sujjada. A wani hadisin na sarkin mummunai Sayyidina Usman Ibn Affan, Allah ya kara masa yadda, kamar yadda al-Imam al-Bukhari da Muslim Sun fitar da shi a cikin littattafansu na sahihi. Sayyidina Usman Ibn Affan yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul. Naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man bana lillahi masjidan. Duk wanda ya gina wa Ubangiji mai girma ɗaukaka masallaci, nan ma Ubangiji ta'ala ya kawo kalmar masjid ɗin na kira a cikin, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci kalmar masjid a cikin hadisi ɗin da siga ta na kira a cikin siyaƙin bayar da labari dan ya nuna maka li'ifadatul umum, dan ya nuna maka kowane irin masallaci, ko na juma'a ko na salawatul khams, ko wanda aka gina shi da bulon siminti, ko wanda aka gina shi da bulon ƙasa, gwargwadon yanda Allah ya baka, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, gwargwadon abin da Allah ya hore maka. Man bana lillahi masjidan bana Allahu yabtagi bihi wajhullah, kuma yayi hakan ne dan neman yardar Allah. Akan ce ibtigha a wajhillah, wato ainihin neman haɗuwa da fuskar Allah, ana nufin ibtiga a mardatillah, neman yardar Allah. Domin duk wanda Ubangiji mai girma ɗaukaka bai yarje masa ba, ba zai ga Allah ba. Shi yasa waɗanda Allah ta'ala ya yadda za su gan shi sai da ya ambaci cewa ganin Allah yaddarsa ne. Wujuhun yawma izin na'ima nadira, tana cikin me? Cikin sheƙi da haske. Ila rabbiha nadira. Ina fata mun gane wannan. Kamar yadda kuma Ubangiji mai girma ɗaukaka yake faɗa can a ƙarshen ayoyin suratul Fajr, nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki, sai ce mai radiyatan mardiya. Ki koma wajen Ubangijinki mai girma ɗaukaka kina mai neman yardar Allah, sai ce mardiya, Allah ma ya yarda da ke. Saboda haka duk ran da ta koma wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka a duniya ba ta nemi yardar Allah ba, to in ta je lahira Allah ba zai taɓa yarda da ita ba. Ina fata mun gane wannan. To shi sa ya ce yabtaghi bihi wajhullah, yana neman yardar Ubangiji mai girma ɗaukaka da wannan ginin masallaci ɗin da yayi. Sai manzo Allah ya ce banallahu lahu mithlahu fil janna, Allah zai gina masa irin wannan masallacin a aljanna. In na miliyan 1 ka gina, to mithlahu fil janna. Wanda ya gina na miliyan 100, mithlahu fil janna. Ina fata mun gane wannan. To kaga duk wannan yana nuna mana girman masallaci da matsayinsa. Shine Allah ta'ala ya ce azinallahu an turfa'a, Allah ya yi izini da a ɗaukaka waɗannan masallaci. Raf'ul masajid, ɗaukaka masallatai. Yana daga cikin ma'anar ɗaukaka masallaci shine raf'ul bina, ɗaukaka gininsu, a ƙawata ginin, a kula da ginin, a tsaftace masallaci ɗin. Wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahira baiti lit-ta'ifina wal akifina war ruk'is sujud. A gyara masallaci don jin daɗin masu ibada, don jin daɗin masu ruku'i da sujjada. A tsaftace masallaci, a kashewa masallaci kuɗi don samun nutsuwar masu ibada a ciki. Daga cikin raf'ul masajid shine akwai raya masallacin da karantar da addini da ambaton Ubangiji mai girma ɗaukaka. Duk inda ake karantar da addinin nan ake ambatar Ubangiji mai girma ɗaukaka, Allah yana aiko mala'iku su dafifi a wajen, su tarabar rahama. Yanzu da muke wannan karatun, Allah yana tare da, ya aiko mala'iku suna tare da mu, suna tare da mu. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, ba yanda za a yi wasu mutane su taru a cikin wani gida daga cikin gidan Allah, shine masallaci. Yatluna kitaballah, suna tilawar alqur'ani, Alaramma ya ja baki, wa yatadarasunahu bainahum, mai fassara yana karantar da masu sauraro ma'anonin alqur'ani. Yace illa nazalat alaihimus sakina, sai nutsuwa ta same su. Yanzu yawan mu da muke nan wajen, ku kalli nutsuwar mu. Ya kuke gani da gaban TV muke muna kallon Premier League? Da tuni mun ruɗa unguwan nan da ihu, amma yanzu muna cikin nutsuwa. Illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma, rahmar Allah ta lulluɓe ku. Yanzu duk wanda yake damuwa idan ya je majalisin da ake karantar da addinin Allah, sai ka je ya samu nutsuwa, rahama ta sauka, duk tension, zero tension. Wa haffatuhumul mala'ika, mala'iku su zo su gewaye su. Sannan kuma abin da ya fi komai daraja, wa zakarahumullahu fi man inda.
Allah zai ambace su a cikin mala'iku ya ce waɗannan da suke zaune a wajen nan na yadda da sunawa ne. A wani hadisin da ke cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna lillahi ta'ala mala'ikatan sayyahin. Ubangiji mai girma ɗaukaka yana da wasu mala'iku, su supervisors ne, yawo suke a duniya kawai suna leƙen asiri, suna shiga suna fita. Yaltamisuna majalisar zikir, ba inda suke nema sai inda ake karantar da Alƙur'ani, sai wuraren da ake karantar da addini. Da sun zo wucewa to sun ga abin neman su sai su tsaya. Idan suka tsaya kawai za su fara ɗaukar rijistar suna ne, sai a fara daga 'yan can dama, ga Alhaji Muhammadu can, ga Alhaji Mashi an rubuta, ga Alhaji waye, ga Malam Abubakar, ga Malam Dauda, ga Malam waye. Sai su ɗauki list ɗin duk wanda yake wajen karantar da karatun nan, sai su sa su a list. To kuma akwai waɗanda shi yanzu wani kawai ya zo canjinsa ne, wani ya zo siyan abinci, wani ya zo kaza, wani wucewa ya zo yi kawai ya ɗan tsaya ya saurara, ba abin da ya kashi ba kenan. So su ma sai a rubuta sunansu. Da an tashi da karatu sai su kai wa Allah. Ba wai dan Allah bai san abin da ya faru ba, a'a, sai dan su su kai masa rahoton umarninsu ne. Umarni ne da Allah ya ba su cika umarnin Allah. Sai su je sai su kai masa list ɗin suna. Kafin su ba shi list ɗin suna, sai Ubangiji mai girma ɗaukaka sai ce musu, kaifa taraktum ibadi, ya kuka bar bayina? Sai su ce da shi, ya Ubangiji ta'ala, wallahi mun bar su suna zaune cikin nutsuwa, ba abin da suke sai tunatar da junansu ƙaunarka da kiyaye dokokinka da kaza da kaza da kaza. Sai Allah ya ce da su, me yasa suke haka? Ce babu dalilin da yasa suka ba da lokacinsu a wannan lokacin sai dan fatan samun rahamarka. Sai Allah ya ce, sun san faɗin rahamata ne? Sai mala'iku su ce ba su san faɗin rahamarka ba ya Allah, amma tsabagen sa rai ne. Sai Allah ta'ala ya ce da mala'iku, ishhadu anni qad ghafartu lahum.
Allahu akbar.
Ku shaida ni na gafarta musu. Sai su ce, ya Ubangiji, list ɗin nan guda biyu ne. Akwai waɗanda suka zo don jin karatun, akwai waɗanda kuma kawai wucewa suka zo suka ɗan tsaya suka saurara. To su ya za a yi da su? Su ba karatun ne ya kasu ba. Sai Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ce, sai ya ce da su, ku sa su suma cikin gafarar, saboda su waɗannan da suke zaune a masallaci ɗin, humun nasu la yashqa bihimul jalis, mutane ne duk wanda ya zo kusa da su ba zai asara ba. Zama da maɗauki kanwa. Ina fata mun gane wannan. Duk wanda ya zo kusa da su to su sun ɗauko kanwa sai ya yi farin kai. Mun fahimci wannan? To wannan yana daga cikin raf'ul masajid. Shi isa babu zalunci mafi girma a ban ƙasa fiye da ka hana a ambaci Allah a cikin masallacin Allah. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal. Allah ya ce ka gaya min mene wane ne mafi girman zalunci a ban ƙasa fiye da wanda ya hana a ambaci Allah a cikin masallacin Allah. Babu zaluncin da ya kai wannan. Sannan a gaba Ubangiji mai girma ɗauka ya ce bil guduwi wal asal yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal. Ana tsarkake Ubangiji mai girma ɗaukaka a cikin masallatan nan safe da yamma. Ma'ana wannan yake nuna baka cewa kullum masallaci cikin activities yake. Tun daga safiya aka buɗe shi sallar asubahi har zuwa sallar isha'i cikin activities yake. Wasu masallatan ma har bayan sallar isha akwai masu qiyamul laila a ciki, akwai masu zuwa su tahajjudi, akwai masu itikafi, akwai masu kaza, bil guduwi wal asal. Sannan kuma wannan yake nuna maka cewa masallaci muhallus tasbih ne, masallaci wuri ne na a tsarkake Allah. Saboda haka in dai zaka shiga masallaci to ka kiyaye saban Ubangiji mai girma ɗaukaka, ka kiyaye dokokin Ubangiji mai girma ɗaukaka. Masallaci yana da dokokinsa, yana da falalarsa, yana da ƙa'idojinsa. Kada ka mai da masallaci wajen hayaniya, kada ka mai da masallaci wajen wasa, kada ka mai da masallaci wajen hira. Wuri ne da idan aka zauna babu abin da ake buƙata sai nutsuwa, sai tasbihi, sai tahmidi, sai takbiri, sai istighfari, sai salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da wannan ake tsarkake masallaci. Da wannan shine capacity na masallaci. Wuri ne na sujjada, wuri ne na rankwafar da kai, wuri ne na ɗora ido akan ayoyin Alkur'ani ana karantawa. Masallaci ba waje ba ne na shaƙatawa, Ba waje ba ne da zaka shigo kawai ka miƙe kafa ka kai hirarka, kai abin da kaga dama, ka ɗaga wayarka duk lokacin da kaga dama. Ba haka masallaci yake ba, yana da dokokinsa. Saboda haka kuma girmama masallatai da kiyaye dokokin masallatai, wannan yana daga cikin alamomi da suke nuna tsoron Allah a cikin zuciyar bayi. Ubangiji ta laka hore mana haka din. A gaba Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Waɗanda suke zaune a cikin waɗannan masallatai ɗin rijalun, wasu garnaƙaƙin mazaje ne. A nan wajen ana nufin tawaga ce ta masu imani, mazansu da matansu. Domin babu wanda yake zuwa masallaci ya dage da ibada sai mazan maza. Ina fata mun gane wannan. Ba wai ana nufin rijalun iya maza ne kaɗai za su je masallaci ba, a'a, maza da mata waɗanda suka amsa sunansu bayin Allah, irin wanda idan suka yi abun bajinta ko a duniyance ne kuke ce musu mazaje, to su ma waɗannan mazaje ne. Ina fata mun gane wannan. To shine ma'anar rijalun, wasu garnaƙaƙin mazaje ne waɗanda zuciyarsu duk abin da suke na kujiba kujiwar duniya tana da alaƙa da masallaci. Shi yasa Allah ta'ala ce la tulhihim tijaratun, wato kasuwancinsu da siye da siyarwarsu ba ta dakatar da su, ba ta hana su, wala bai'un, ko siye da siyarwarsu baya dakatar da su an zikirillah, gabarin ambatan Allah. Duk irin gwargwarmayar da yake, duk irin kuɗin da yake samu, duk irin nishaɗin da yake, ana cewa Allahu akbar, la tulhihim tijaratun wala bai'un, zai aje komai ya tafi masallaci, zai je ya sallah. Ya tsara lokacinsa, ya tsara shadul ɗinsa, yana da lokacin da ya ware wannan lokaci ne a rayuwarsa na masallaci, ba wani activities ɗin duniya da ya isa yana shi shiga masallaci a wannan lokacin. Shine la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, wato ainihin kasuwancinsu ko siye da siyarwarsu ba sa nesanta su ga barin ambaton Ubangiji mai girma ɗaukaka. Zikirullah a nan waɗanda ma'anarsa bai faɗi, sallah ambatan Allah ce, karatun Alƙur'ani ambatan Allah ne, yawan tasbihi da tahmidi ambatan Allah ne, shiga masallaci ka zauna ka samu nutsuwa don yin ibada ambatan Ubangiji mai girma ɗaukaka ne. Shi isa za mu ga ayar da ke cikin suratul munafiqun, Allah ta'ala yana gargaɗin mummunai, kada ku yadda noman duniya su raba ku gabarin ambatan Allah. Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Ya ku waɗanda suka yi imani, la tulhikum amwalukum, ku ji ba ku ji ban neman dukiyarku, wala auladukum, ko matsaloli da ƙoƙarin kula da yaranku, kada ku yadda su kautar da ku, su shagaltar da ku an zikirillahi, gabarin ambatan Ubangiji mai girma ɗaukaka. Wa may yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Duk wanda ya yadda duniya ta hana shi ambatan Allah, duk wanda ya yadda al'amuran kujiba kujar duniya suka hana shi kiyaye dokokin Ubangiji mai girma ɗaukaka, yayi asara. Duk wanda ya yadda da cewa nemo wa yara abinci, ai neman abinci muke yi, saboda haka wannan dalilin ba zai sa ya tashi ya sallah ba, shi ya fito neman abinci. Ka ji mutum wai ana ce masa an kira sallah yana kai ni fa ba sallah ce ta kana Abuja ba, neman kuɗi ne ya kani. Akwai asarar da ta wuce wannan? Ka wuce nan titin ka ga magidanta suna zaune ana sallah, amma wai shi ba zai tashi ya bi jam'in sallah ba, yana jin tsoron kada ya je sallah ton ya zo kansa. Akwai asarar da ta kai wannan? Ka ji ana wa mutum maganar shiga masallaci yana kai da Allah sallah cinikin dan musulmi ce, in ma bai yau ba gobe yayi. Kuma wannan neman arziki yake a wajen Allah, kuma wannan ya ga wani Allah ya bashi arziki, wai shi ma sha'awa yake, yana kwaɗayi ya kamowa ne. Ta ina zaka kamo shi? Kai baka taɓa tambayar kanka kuncin zuciyar da kake ciki, da baƙin talaucin da ke damun ka ba, da jin haushin kanka da ke, da jin haushin iyalinka, da jin haushin bayan Allah da kake ba gaira ba dalili, baka taɓa tambayar kanka ba cewa rashin ambatan Allah ne yake janyo maka wannan? Kai baka taɓa tuhumar kanka ya alaƙa ka take da Ubangiji mai girma ɗaukaka ba? Kai baka jin kunya? Musulmai suna karanta Alƙur'ani, kai baka da lokacin Alƙur'ani? Kai baka jin nauyi? Musulmai suna bin jam'in sallah, kai kana nan kana gararan ba? Kai baka jin nauyin wannan? Akwai asarar da ta kai wannan? Babu asarar da ta kai wannan. Shi isa a ayar da ke cikin suratul Jumu'a, Allah ta'ala ya ja hankalin mutane cewar da zarar an ce an kira sallah a ranar Juma'a ko ma ba a ranar Juma'a ba, to ku bar abin da kuke ku tafi zuwa ga sallah. Ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au, ku bar komai ku gaggawa ku juya ila zikrillah, Zuwa ga ambatan Allah. Saboda ya san akwai irin waɗannan mashiriritan asararrun da suka sa duniya a gaba, suke wasa da ibada saboda neman duniya, sai da ya ja hankalinsa ya ce wa zarul bai, ku bar wannan kasuwancin da kuke, ku bar wannan kujiba kujibar da kuke, ku tafi ku yi sallah, a nan arzikin yake. Wannan neman da kuke gani sababi ne, amma arzikin yana wajen Allah. Sai kun je kun nemo su a wajen Allah, sai ku zo wajen neman ku zauna, shi kuma sai ya kawo muku. Fabtagu indallahi rizqa wa'buduhu washkuru la. In kuna neman arziki, ku je ku nace a fadar Allah. Ta ina za ku nace wa fadar Allah? Wa'buduhu, ku bauta wa Allah, washkuru lahu, ku gode masa ta hanyar yi masa da'a da biyayya. To idan kuka yi haka, sai Allah ya ba ku arziki, sai Ubangiji ta'ala ya ba ku arziki. Shi isa wannan ayar Ubangiji ta'ala ya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Kasuwancinsu, siye da siyarwarsu baya hana su ga barin ambaton Ubangiji mai girma ɗaukaka, wa iqamis sala, baya hana su tsaye da sallah, wa ita'iz zaka, baya hana su bayar da zakka. Sai ce ya khafuna yawman, suna yin haka ne saboda me? Rayuwarsu ido tarai suke yin ta, ba makafi ba ne ba. Da akwai wanda shi gaba ɗaya rayuwarsa makaho ne shi, baya tunanin gobansa, baya tunanin akwai wata rana ta sakamako bayan wannan duniya ɗin. Gaba ɗaya tunaninsa ya zai shirya duniya, baya tuna mutuwa. In ka ga ya tuna mutuwa, wani na jikinsa ne yau mutu, sai ya je ya kuka, da ya gama kuka jibi shikenan, sai ya zo ya ƙara tasa duniya a gaba. To amma shi mumini kullun ya khafuna yawman, mummunai suna jin tsoron wani yini, shine yinin alkiyama, ta taqallabu fihi alqulub wal absar, waɗanda zukata a wannan ranar suke matuƙar jin tsoro, idanuwa suke raina fata, suke zuru-zuru saboda tsoron Ubangiji mai girma ɗaukaka. Wannan yake nuna cewar ba wani bawa da zai tashi a yinin gobe alkiyama face cikin firgici da tsoro. Kowa sai zuciyarsa ta tsorata, kowa sai ya razana, saboda iya busa kaɗai da girgizar ƙasa sai ya razana ɗan adam. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Idan aka shiga wannan firgici ɗin, kaji ɗan adam ya ruɗe yana ihu yana malaha malaha malaha, wai me yasa, me yake faruwa ne yau a duniya? To kowa sai ya ji tsoro. Shi yasa ayar da ke cikin suratu Ghafir, Ubangiji mai girma ɗaukaka yake cewa wa anzirhum yawmal azifati idhil qulubu ladal hanajiri kazimin. Ka gargaɗe su ya ma'aikin Allah, kai musu wa'azi da ranar da za ta zamanto azifa, mai tsananin kurci da firgici ga ɗan adam. Idhil qulubu ladal hanajir kazimin, ka ga zukata kamar za a yi amansu saboda kunci da tsoro da za a tashi da shi a yinin gobe alkiyama. Haka a ayar da ke cikin suratu Ibrahim, Ubangiji ta yake cewa wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Kada ku taɓa tsammanin cewa Ubangiji mai girma ɗaukaka bai san abin da azzalumai suke aikata ba, bai san abin da masu saɓawa Allah suke aikatawa. Sai ce innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah yana jirkinta musu ne dan zuwan wani yini wanda a lokacin ne idanuwa za su raunana, za su yi zuru-zuru su tsorata, shine tashkhasu fihi al-absar. Sai Allah ta'ala ce muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa af'idatuhum awa. Muhti'ina, ga mutane gaba ɗaya sun kaskanta a wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka, sun jeru, kowa ya shiga hankalinsa. Muqni'i ru'usihim, kowa ya sunkuyi da kansu. La yartaddu ilaihim tarfuhum, ba wanda yake iya motsa idansa, ƙiftawar ido ba wanda yake iya yi. Sai ya ce wa af'idatuhum hawa, zukatansu kuma cike suke da tsoro. To haka za a tashi a yinin gobe alkiyama. Me zai ɗauke maka wannan firgici ɗin? Shine la tulhika tijaratuka wala bai'uka an dhikrillah wa iqami salati wa ita'iz zaka. Kada ka yadda neman duniya, san tara duniya, siye da siyarwa ya hana ka ambatan Allah. Kada ka yadda duniya ta hana ka sallah. Kada ka yadda duniya ta hana ka bayar da zakka. Kada ka yadda duniya ta hana ka taimako. Mun gane wannan? Shine la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis sala wa ita'iz zakka. Shine Allah ta'ala ya ce yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar.
Sai Allah ta'ala ya ce liyajziyahumullahu ahsana ma amilu. Lallai Ubangiji mai girma ɗaukaka zai sakanya musu da mafi kyawun abin da suka aikata. Wannan kuma bushara ce Ubangiji mai girma ɗaukaka yake yin ta zuwa ga mummunai. Sun aikata kyakkyawa, to shi kuma Ubangiji mai girma ɗaukaka idan ya tashi zai sakanya musu da ahsana ma amilu. Allah karimin sarki ne, idan ka bashi ɗaya sai ya baka 10, in ka bashi 10 sai ya baka 100. Shine ahsana ma amilu. Kayi hasan, shi kuma sai ya baka ahsan. Kayi mai kyau, shi kuma sai ya baka kyakkyawa. Mun gane wannan? Shi yasa ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Duk waɗanda suka aikata kyakkyawan aiki, to Allah zai ba su mafi kyau. Ahsanu, sun kyautata aiki, sai a ba su alhusna, mafi kyan abin da suka aikata. Wa ziyada, kuma Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ƙara musu. Haka a wata ayar Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ce inna Allah la yazlimu mithqala dharra. Ku sani cewa Allah baya zalunci kwatankwacin ƙwayar zarra. Wa in taku hasanatan yudha'ifuha. In ka aikata kyakkyawa komai kankantarta, Ubangiji mai girma ɗaukaka zai ninka maka. Wa yu'ti min ladunhu ajran azima, zai baka lada mai girma daga wajensa. Haka a wata ayar da ke cikin suratul an'am, Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da kyakkyawa guda ɗaya, Ubangiji mai girma ɗaukaka zai bashi kwatankacin ta guda 10. Suratul baqara Allah ya ce man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifu lahu ad'afan kathira. Wa zai ba Ubangiji mai girma ɗaukaka kyakkyawan bashi, shi kuma idan ya tashi ramako maka bashin ya ninninka maka ninki mai yawa, kamar yadda a wani wajen ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninninka waɗan abin da ya ga dama ga bayansa. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka ciyar komai girmansa komai kankantarsa, fa huwa yukhlifuhu, Allah zai ninninka muku shi. Shi sa ya ce liyajziyahumullahu ahsana ma amilu wa yaziduhum min fadli. Wa yazidahum min fadli. Kuma Ubangiji mai girma ɗaukaka zai ƙara musu a cikin falalarsa. Mana bayan an baka sakamakon, kuma Ubangiji ta'ala zai baka wata falala ta daban, akwai bonus. Shi yasa a ƙarshe ce wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Lalle Ubangiji ta'ala yana arzikta wanda ya ga dama ba tare da hisabi ba. Allah ta'ala ka arzikta mu cikin falalarka. Akwai ragowar lokaci? To mu je aya ta gaba.
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب.
A sosai kuwa. A'a, minti 10 ne. Allah ta'ala ce wallazina kafaru, lallai waɗanda suka zamanto kafirai, a'maluhum kasarabin, ayyukansu kai kaniya ne, biqi'atin, wacce take cikin wani fako, yahsabuhu zam'anu ma'a, wanda yake cikin tsananin jin kishirwa ya ringa zaton cewa ruwa ne a wajen, hatta iza ja'ahu, har sai idan ya zo wajen, lam yajidhu shay'an, sai ga babu komai a wajen, fa wajada Allah indahu, sai ya samu Ubangiji ta'ala a wajen, fa waffahu hisabahu, sai Allah ya cika masa hisabinsa, wallahu sari'ul hisab, kuma Allah lalle mai gaggawar cika hisabi ne. A wannan aya, baya ga Ubangiji mai girma ɗaukaka ya gama bayar da labarin siffofin mummunai da irin ayyukansu da yadda ayyukansu suke haɓaka musu imaninsu da haske a rayuwarsu, da kuma irin abubuwan da mummune suke yi na raya masallatai da kiyaye dokokin Allah da ambatan Allah din da tsaye da sallah da duk abubuwa na alkhairi. To daga nan kuma sai ya fara ba da labarin yanda rayuwar kafiri take da munin da ke cikinta, da wahalar da ke cikinta, da kaskancin da ke cikinta, da wulakantar da ke cikinta, da fagamniyar da ke cikinta. Shine Allah ta'ala yake cewa wallazina kafaru, kaga su waɗanda suka zamanto kafirai, a'maluhum, ayyukansu, kasarabin, kai ka ce ƙawalwalniya ne. Ƙawalwalniya ita ce kalmar dai da ake ambata a Hausa, amma dai kamar mutanen Bauchi ƙawalwalniya suna ce mata ruwan mayu. Biqi'atin, wadda take cikin fako. Misalin da zaka iya gane ƙawalwalniya, kamar kai ne kana tafe a tsakiyar rana akan sabuwar kwalta, Tsakiyar rana, irin garsashin ranar nan 12 na rana zuwa ƙarfe 1 rana. Kana tafi akan kwalta, kana gudu a motar ka, irin kwaltan nan sabuwa. Can gaban ka sai ka ringa hango ga wani ɗan tafki can, kamar ruwa ne a gaban ka. To wannan reflection ɗin da idan ka yake maka, kake ganin kamar ga wata ƴar ƙorama can a gaban ka, kuma ba ƙorama bace, wannan shine ƙawalwalniya a Hausa. Ina fata mun gane wannan. To kamar ƙawalwalniya ne, ya sabuhu dham'anu ma'an, wanda yake cikin tsananin ƙishirwa, domin aka ce az-zam'an ala wazni fa'alan, siga ce ta mubalaga ta kalmar zam'u. Wato az-zam'u shine ƙishirwa ko jin ƙishirwa, zama'an mai tsananin jin ƙishirwa, atashan mai tsananin jin ƙishirwa, jaw'an mai tsananin jin yunwa, Ramadan mai tsananin zafi, Rahman mai tsananin rahama, Tauban mai tsananin karɓar tuba, kaza kaza kaza, ala wazni fa'alan fa'alan. Ina fata mun gane wannan. To shine zam'an, mai tsananin jin ƙishirwa, ma'an yana tunanin idan ya zo wajen ruwa ne, hatta idza ja'ahu, har sai idan ya zo wajen, lam yajidu shay'an, sai ga babu komai a wajen. To wannan misali ne na ayyukan da bayi suke aikatawa kafirai a ban ƙasa. Domin zaka ga wasu kafirai suna aikata ayyukan alkhairi, suna taimako iri-iri. Kaga wani kafirin shi kawai ya kashe dukiyarsa, duk ƙasashen da suke suna da wahalar ruwa, shi kawai ya je yana taka bohol, mutane suna samun ruwa. Wani kafirin ana tamuwa, ana yunwa a wata ƙasar, shi kawai abinci ke kaiwa. Wani ana wata annoba, shi kawai magunguna yake kaiwa. Wani ana yaƙi, shi kawai ya je yana ta ci da abinci. Manya-manyan ƙungiyoyi, foundation foundation iri-iri, za ka gansu na kafirai na Yahudawa da suke shiga ƙasashe ma na musulmi suna tabarru'at iri-iri. Kaga wani narkeken kafiri, wani ƙaton kafiri, amma ya buɗe wata gidauniya da ya narka mata manyan kuɗi, kawai ya ɗauki wata cuta mai wahalarwa a cikin al'umma yana ta ba da maganinta kyauta. Akwai wanda kawai shi aikinsa duk masu kansa su yake taimakawa, akwai waɗanda masu ciwon ƙoda su yake taimakawa, akwai waɗanda kaza. Akwai kafirin da kuna zaune da shi ya maka gaskiya, ya riƙe maka amana, ya zumunci da kai, ya kyautata maka, ya yi kaza, ya kaza, ya kaza, ya kaza, sai kai ta tunani a zuciyarka, wai su irin waɗannan yaya makomar wannan aikin alkhairin nasu? To shine Allah ya baka labari a nan ga makomar aikinsu. A nan duniya suna ta shuka, amma abin da suke shukawa ƙawalwalniya ce. Wanda yake nesa sai yake ganin kamar aikin alkhairi suke yi, shine ya hasabuhu zam'anu ma'an. Wanda ba shi da ilimi, yake da kishirwar sanin sunnonin Ubangiji mai girma ɗaukaka, sai ya ringa tunanin wannan abin alkhairin da suke yi abin alkhairi ne zai wadace su a duniya da lahira. A'a, hatta iza ja'ahu, har sai lokacin da ya zo wurin da zai ci gajiyar aikin. A ina yake cin gajiyar aiki? A lahira, ko ba haka ba? Hatta iza ja'ahu, har sai ya zo lahira a filin hisabi, lam yajidhu shay'an, ba zai ga komai a lahira ba. Shine Allah ta'ala ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. A nesa ga aikin sun aiko, sai sun zo wajen kawai sai su ga ya dargaje, ya lalace, ya wargaje, babu shi, kamar iska ta waye tsi da shi. Lokacin da mummunai suka tashi a yinin gobe alkiyama, Allah zai sa su a inuwa saboda sun yi kaza, sun tausaya, sun shayar da ruwa, sun ciyar da abinci, sun ba da magani, sun yi kaza, sun yi kaza. Su ma kafirai idan suka tashi a kiyama sai su cewa Allah, yanda waɗannan suka aikata waɗannan ayyukan, ai mu ma mun ringa aikata irinsu, mu ina namu inuwar da za mu zauna? Sai Allah ta'ala ya ce da su in taliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab, ku tafi ga wata inuwa can da aka gina ta da katanga guda uku. Bango uku yana ba da inuwa? Baya ba da inuwa. In kana son inuwa sai ka yi bango huɗu ka masa rufi, ko ba haka ba? To ita wannan inuwar tasu zi thalathi shu'ab, bango uku gare ta. Sai sun je wajen sai a ce da su la zalilu wala yughni min Allah, ba inuwa kuma ba za ta wadatar da ku gabarin azabar Ubangiji mai girma ɗaukaka ba. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, idan an tashi a kiyama ne sai Ubangiji mai girma ɗaukaka sai ya nuna musu ga wani waje can, ga tarin ayyukan alkhairi can a wajen.
Idan suka je wajen suna ga tarin aikin alkhairin su can a wajen, suna zaton aikin alkhairi ne, irin yadda wanda yake tafa akan titi idan ya hango wannan yar korama din yana zaton ruwa ne, sai ya ƙara sibit, ga tsananin jin ƙishirwa, hatta iza ja'ahu lam yajidhu shay'an. Yana zuwa wajen idan ya ga ba ruwa ba ne ba, ƙishirwarsa bata ƙare ba, baƙin ciki kuma zai ƙaru a kansa. To shi ma wannan wani nau'i ne na azaba. Suna tsananin buƙatar rahamar Allah, to sun hango ga lada can, ga abin da zai ba su rahamar Allah, suna zuwa wajen lam yajidhu shay'an, ba za su ga komai ba. Farin ciki za su yi ko baƙin ciki? To sai baƙin ciki ya ninku a cikin zuciyarsu. To sai Allah ya ce fa wajadallaha indahu, suna zuwa wajen, ashe nan ce madakatar da Allah yake. Kawai sai su kici su da Allah. Inna rabbaka labil mirsad, lallai Ubangijinka yana madakata. Sun ruga da gudu, kawai suna zuwa sai su ga fa wajadallaha indahu, sai su samu Allah a nan wajen. Fa waffahu hisabahu, sun gama kuɗin, sun gama laliban, sun gama tambelan, sai shi kuma Allah ya cika musu hisabinsu. Daga nan ba za su koma baya ba, sai dai a nuna musu hanyar wuta. Cikin gaggawa Allah zai musu hisabi. Shi sa ya kawo wannan fa'un ɗin fawaffahu littaqib, nan take Allah zai cika musu hisabinsu. Shi sa ya ce wallahu sari'ul hisab, lallai Allah mai gaggawar hisabi ce. To wannan aya tana magana ne akan makomar ayyukan kafirai a yinin gobe alkiyama. Shi sa hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji mai girma ɗaukaka yana sakan yawon mummune a ayyukan alkhairinsu da suke da sakamako guda biyu. Duk muminin da ya aikin alkhairi Allah zai bashi sakamako guda biyu, sakamako a duniya da kuma sakamako a lahira. In kai aikin alkhairi a duniya Allah zai baka sakamako, in ka tafi alkiyama kuma nan ma Ubangiji ta'ala zai baka sakamako. Sannan shi kuma kafiri idan ya aikin alkhairi Allah yana bashi sakamako ne kaɗai a duniya. Wala Allah ya ƙara masa lafiya, ya ta narka masa kuɗi kamar sa su kashe shi, ai ta buga shi a jarida, shine mai kuɗin duk duniya, shine mai kaza, shine mai kaza, ya ji daɗi, ya samu kariya, ya samu protection, ya samu tsawon rai, ya samu tsananin lafiya, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Duk wannan wani sakamako ne da Allah yake bashi. Amma a lahira ba shi da wani sakamako, domin yana zuwa neman sakamakon wannan aikin. Shine Allah ya buga misalin sa nan ya ce wallazina kafaru a'malahum katharabin biqi'ati yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an fawajada Allah indahu fawaffahu hisaba wallahu sari'ul hisab. To wannan misali ne Allah ta'ala ya gina akan rayuwar kafirai, akan ayyukan kafirai. To yaya rayuwarsu take a duniya? Shin rayuwarsu mai haske ce ko akwai ɗofanan haske a ciki irin rayuwar mummunai da Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah al misbahu fi zujaja az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsasu nar nurun ala nur. Haka rayuwarsu take ko ba haka rayuwarsu take ba? Allah rama gaya mana.
أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
Ubangiji ta'ala ce auka zulmatin fi baharin lujjiyin yagshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab zulumatun ba'daha fawqa ba'din. Sabanin can nurun ala nur, zulumatun ba'daha fawqa ba'din iza akhraja yadahu lam yakad yarah wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran. Sabanin can yahdillahu li nurihi may yasha.
Nan kuma wa may yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Tafsiri sai wani satin. Abin da muka fara daidai, Allah ta'ala ka ba mu lada. Wannan muka yi kuskure ko tuntuban harshe, Ubangiji ta'ala ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.